Ai wani karan sai Allah ya da yawa mutane za su ɗauko lada su ba shi Sagagi, suna ji suna gani.
Dan lahira?
Alƙwarai kuwa. Ni abin da mai girma gwamna ya yi mun, ai ba batul ba ne ne. Kuma kullum ina faɗa, yau a baka dama, gobe in an ajiye ka aka ce ta wani ne, ka ce kai baka yadda ba, kai lalle sai kai ɗin nan. Kullum na sha faɗin wannan. Sau menene in ta zo, ai ba ci aka yi an kore ni daga NNPP ba, ba ci aka yi an kore ni daga Kwankwasiya ba. Ina nan daram da kau, kuma gwagwarmaya tare da mai girma gwamna wallahi yanzu aka fara.
Baka ganin wannan ya zamanto kamar tarnaƙi ga gwamnatin taku?
Tarnaƙi kamar ya?
Na waɗanda aka cire.
In Allah ya da sai dai ya sa ya ƙara ba ta nasara, albarkar manzo sallallahu alaihi wasallama. Ai ko mahaukaci ya san gwamna yana son mu, kuma ko mahaukaci ya san muna son gwamna. Saboda haka ba wani abu da zai yi. A lokacin da aka ba mu, wasu ne suka yi haƙuri. Saboda haka me yanzu an ce ku yi haƙuri, sai mu ce a'a, saboda me?
Don haka yanzu kai a matsayinka kai ka karɓi wannan tsari da aka yi, kuma da ma koma me zai zo nan gaba.
A inda akwai abin da ya fi hannu biyu ma, ni sai ce na karɓa da abin da ya fi hannu biyu, kuma ne mai gina gwamna fatan alkhairi.
Allah Shehu Wada Sagagi, wanda ka sani suna tare tabu da ɓangaren su ciyaman Bagoburiya ɗan tsukin nan, na cikin waɗanda Malam Abban ya ciccire a mukami. To tun waccan shekaran jiya mun shirya da Alhaji Shehun cewa za ya yi wa Jafar na wajen Bagoburin raddi. Duka dekan ta ba babba keren da suke jifan Kwankwason da shi da kuma ƙoƙarin kare Kwankwason da Shehu ke ta yi idan an furta. Jiya ya neme ni sadda ni ina wajen wani aiki. Ni ina zaton ana cikin yanayin nan, to wa za na yi wa zancen raddi, tunda wanda za ya furta zancen raddin sun ce sun cire shi mukami. Abin mamaki, ina zaman zama sai ga kiran wayan man Shehu. Shi dai chief of staff na gwamna Abban. Sai shi da kansa wai ya ce da ni, ya batun yin raddi? Na ce da shi, haba man Shehu, ana cikin yanayin nan, gashi ma waɗanda duk kake tsayawa wannan yaƙi sun ce sun cire ka mukami. Sai ya ce da ni, haba Yaƙuba, me kake nufi? Sai na daina ba su kariya ta siyasa? Ai wai wallai baya nuna yayi butulci. Ka san kuma yadda Alhaji Shehun yawa ba goburin kumallon raddi, me je kuka gani a siyasa.
Yanzu misali, su da suke ta kurin da su aka fara, idan da su ne har yanzu, da yanzu Kwankwasiya ta mutu, saboda duk nonon su na siyasa ya zube. Shine gaskiyar magana, nonon su ya zube na siyasa. Inda ya gobe da na sani ne, shine gaskiyar magana. Amma in aka zo tarihi, ai dole a je gurin su saboda suna da tarihi. Ai a cikin abin da yake bragging, ya faɗi cewa ya yi takara, ya yi takarar gwamna. To ashe dai takarar ce dai ta raba su da shi mai girma Kwankwaso, saboda in suna tare suna ganin watakila ba za su samu wannan damar ba. Amma duk takarar da suka yi sun yi nasara. Ai shi ne abin dubawa. Kuma kamar yadda ya faɗa, yana magana 2019 na haɗu da Kwankwaso, 2018 ne. Amma kullum ina faɗa, ai ba wai wato daɗewa ita ba ce. Kullum ina faɗa, ai aƙida ta zo ɗaya, to yawanci ta kan fi ɗan uwantaka. Ai wancan hirar da muke, na ba da misali Salman Farisi, inda manzon Allah yake cewa Salman mina ahlul baiti. Na ba da misalin Annabi Nuhu, inda yake cewa inna ibni min ahli, fa inda Ubangiji yake fa innahu laysa min ahli fa innahu amalun ghayr salih. Saboda haka, saboda bai aƙida ba, saboda haka ai ya zama ba ma ɗansa ba. So zancen mu mun zo 2019, 2018, ai ba wani abu ne. A yanzu dai wannan tsari na Kwankwasiya da shi Allah ya bara na, sai dai haƙuri.
Kawai a ce rana tsaka an cire su, akwai wani laifi ne da kai?
A to ni kaɗai na bada gudunmawa? Ba akwai dubunne miliyoyi ma waɗanda suka bada gudunmawa, kuma hayan suna ƙasa. An yi alhamdulillah, dukkan waɗanda aka je ba wanda ya laifi.
Amma kai da kake da wannan zuciya mai bi na ɗaukar kaddara, ko kuma kake ganin ba wani abu bane, dama tsarin mukami juyi juyi ne, mafi yawan 'yan siyasa ba su da wannan kaddara, baka ganin wannan ya zamanto kamar tarnaki ga gwamnatin taku?
Tarnaki kamar ya?
Na waɗanda aka cire.
In Allah ya da sai dai ya sa ya ƙara ba ta nasara, albarkar manzo sallallahu alaihi wasallama. Ai ko mahaukaci ya san gwamna yana son mu.
Kuma ko mahaukaci ya san muna son gwamna. Saboda haka ba wani abu da zai yi. A lokacin da aka ba mu, wasu ne suka yi haƙuri. Saboda haka me yanzu an ce ku yi haƙuri, sai mu ce a'a, saboda me?
Don haka yanzu kai a matsayinka kai ka karɓi wannan tsari da aka yi, kuma da ma koma me zai zo nan gaba.
A inda akwai abin da ya fi hannu biyu ma, ni sai ce na karɓa da abin da ya fi hannu biyu, kuma ne mai gida gwamna fatan alkhairi.
To amma a yanzu wannan hali da ake ciki, tun da yau muke kawo ƙarshen wannan takaddama taka da su yan gargajiyar Kwankwasiya.
Ina, ai yanzu duk wanda ya ridda dan wa gurin mu ridda ce ta siyasa.
Sun ce kai zuwa ne fa haka shiga wannan kai wannan nisa alishin.
Ai na ba da labari da Salman Farisi. Ai mutumin Farisa ne, dan Iran ne, amma aka ce na Ahlul Baiti yana ɗaya cikin, kuma ka san duk larabcin ka baka kai tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yace kana cikin ma iyali na cikin gida. Haba Alhaji, ai aqida ce.
Su sun yi ridda kenan su dan sun fita akan aƙidar su, su ma da suke ganin cewa ba za a juya su ko ƙarfafa ƙarfafa, sai ya zama to ridda a siyasa.
Ai shi in ka kishare masallaci kai ta kasuwa ba shi kenan.
Ba za su gane wannan bayani ba sai ka fasa shi kila. Ka san daga cikin su kake, dan haka in kai wasu maganganun sai su tafi da harshen damu.
Yanzu dai ka san duk wanda ya sanya haya Bagobiri ya san dan santsi ne tsatso ina ya koma daga baya.
Ba aƙida ba kenan?
Na?
Ba aƙida ba kenan?
To ina take? Ina take? Ai ɗan NPN ne kuma.
Shine nace shi ma ka sani ko aƙida ce kamar yadda kai ma aƙida yanzu ta haɗa ka da Kwankwasa ki, shi ma ko aƙida ce ta haɗa su.
Ai shine aƙidar santsi ya koma ta ɗan NPN. Amma farko ina ya haɓa gobe fatan alkhairi, kuma bayan hirar nan mun yi maganganu da shi, kuma ya fahimci the spirit da aka yi wannan hira. Dan so ina sara masa, kuma ya nuna min dan siyasa ne shi.
Alishe Wada, kafin mu sallama, akwai maganganu kala-kala kafin a zo ga wannan gaba na sauye-sauyen gwamnatin da ake ganin cewa kamar a gwamnatance ka tara 'yan uba da magauta da yawa da ake ta zinɗayan kuma ake kai ziga. An yi wa gwamnan ku wata shaida na cewa kamar yana ɗaukar ziga. Baka ganin kila wannan sauye-sauye da aka samu da ya haɗa da kai ko yana daga cikin ziga da gwamna yake ɗauka?
Kai da yana ɗaukan ziga ne, ai ba zan wata ɗaya akan wannan kujera ba, wallahi ba zan ba. Duk faɗa ne, wato ba su fahimci ba mai girma gwamna ba ne kwata-kwata wallahi. Kuma misali yan uba, ai mai sama manzo Allah ya ce wai ista'inu alal hajati bil kitmani fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Ai duk wanda Allah zai wannan rufin asirin sai kaga an masa wannan hasada. Ai wannan tsarin ne na social media da ya zo, mutum bai san ka ba, bai taɓa mu'amala da kai ba, bai taɓa zuwa gaban ka ba, amma ya hau social media yanke maka hukunci. Ai wani karan sai a lahira da yawa mutane za su ɗauko lada su ba shi wasu agagi, suna ji suna gani.
Lahira?
Alƙwarai kuwa, ka rubuta wannan ka aje wallahi.
Zamanka a wannan ofishi na babban wazirin gwamna a fadar gwamna din, menene babban abin da ka iya fahimta da tsarin mulki, kutun gwilarsa ko daɗinsa?
To ban san kutun gwila ba, saboda shi mai girma gwamna duk abin da yake bakinsa shine a zuciyarsa, shine gaskiyar magana. So ban san wannan kutun gwila ba, amma na yarda da jajircewa, na yarda gwamna jajirtacce ne, kuma na yi learning a lot wajen aiki da shi, kuma ina farin ciki wanda zai taimake ni ko da kasuwa ta na koma ma, na tabbatar wannan abin da na koya a gurin su Allah zai taimake. Kuma ban taɓa ganin mutum da na zauna da shi wanda yake wato adan, wato mai nacin karatu, mai ake cewa ne, yana da very good reading habit. Duk girman document zai bi shi line by line. Wannan ai dukkaninmu kuma ko kwamishinonin nan kowa ya sani yana tsoron abin da zai kai mai girma gwamna. Wallahi sai ya bi shi, wallahi ba zancen san zuciya.
Zai bi shi kowanne.
Sai ya abin nan ɗinsa wallahi.
Na. To Alashi Wada, wannan ɓangaren gwamna kenan da abin da ka koya zama da shi. Bangaren mabiya, 'yan siyasa, abokan aiki, masu mukamai, kwamishinoni, mambobin kabinet ɗinku da duk wasunsu ma, kamar a iya cewa wasunsu suna ganin bakinka a wasu abubuwa. Me ka iya fahimta da irin wannan tsari na wannan kujera da mukami da ka iya kwasauka?
To, abin da ya sa ni wannan duk abin baya ban mamaki, wato lokacin da na hau kujerar nan, shi kansa mai girma gwamna ya ce sai kaya haƙuri. Ya bani labarurrukan da ba za su faɗi ba, ya ce wanda ba kowa ne zai fahimce su ba. Kuma wato mutane inda suke ban mamaki, wato ai mai isa Ubangiji yake cewa wai in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. In an zo muku da labari, ku bincika, saboda kada ku wayi gari kuma kuna nadamar ku afka mutane, ku wayi gari kuna masu nadama. Shi yasa nace da kai, wallahi ina gaya maka, ranar alkiyama da yawa mutanen da zan karɓi lada a hannun suna da yawa. So ni yanzu banki ake mun duka ƙari zage na kai, duk abin da za ka yi, baka san ni ba, ba mu taɓa magana da kai ba, ba mu taɓa mu'amala, kawai ka hau social media ka yanke mun hukunci. Muna nan da kai, akwai rana yau batu burar sara'il ko. To shi.
Alhaji, da gaske ne gwamna yana da 'yan bambadanci da waɗanda suke Musa a baki Fir'auna a zuci a tafiyar tasa, tunda kai ne lamba one cikin waziransa da zaka iya fahimta haka?
Ai duk shugaba, wato Allah yana ba shugaba wannan laji haɗin da baya kula da wannan. Ni dai ba za ka je magana wani a gurina ba.
Amma akwai su?
Gaskiya so far a cikin waɗanda muka aiki da su ban gani ba.
Kai baka
Ban gani ba gaskiya.
Na'am, duk wannan bayanin da ake cewa wasu ne suke zuga gwamna a cikin gwamnatin, ko wata tsaya da kafarka ko makamancin haka, da hashi da kansa gwamna ya yi magana ya ce ya san akwai su amma a daina, kai duk baka gansu ba?
Wato ai abin da ya propelling gwamna yawan nan magana, ai za ka ga duk masu ɗabbaka magana yan APC ne. To ai kai, you don't need a soothsayer to tell you cewa wannan abin kawai kitsa ake yi. Shine magana ta gaskiya, shi yasa gwamna ya magana akai.
Wani zai ce an sauke ka daga mukami, amma kana dariya kana bayanai kamar babu damuwa tattare da kai. Ko wani zai ce gashi an sauke ka a mukami, ana tunanin ko yanzu kamar zaman makoki ake, amma kana dariya kana bayanai kamar babu damuwa tattare da kai, ko kuma kawai dai ta ciki na ciki? Me zaka ce ga magoya baya?
To ina musu fatan alkhairi, magoya bayan Kwankwasiya, kuma ina kira ga jama'ar Kano su ba wannan gwamnati gudunmuwa. Kuma ita wato kullum na kan ce wannan tsarin kamar kunya ce, duka dadar da ka samu kanka a wurin, kawai ka kama ka nome ta, ka taimaka wajen gwamnati ta yi nasara, shine kirana.
Muna maka fatan alheri, Allah Shehu Wada Sagagi, Allah ya haɗa mu a wata haɗuwar.
Na gode ƙwarai da gaske, Malam Yakubu. Daga wannan na rufe.